Biyar su ɗauka, mutum bakwai su ɗauka, mutum 313 su ɗauka, sai 100,000, sai abin da ya rage kenan. Sai a wayi gari ka ji an cewa ne yana malaria. To an gama ɗauka mana ne fa. Wallahi sai ka ga mahaukaci a nan, wani ma ka gan shi yana nan yana kan shara. In ya zo ƙofar gidanka ce talata shi, baka san saboda shi Allah ya barka kake zaune lafiya ba. Kuma ka kula da kyau, da in aka taso mutan da mukan ga irin wannan, sai ga mahaukaci a unguwa, baka ma san ya yake ba. Wani sai ga kun daɗe shi a unguwa, amma da ya tashi aka rasa shi a unguwa, sai ka ta ganin abu na faruwa. Kai kana ganin ba dan caji ofis ba akwai wanda zai kwana a gidan shi lafiya? To ba dan waliye ba, ba wanda zai kwana a gidan shi lafiya in ba dan waliye ba. To sai abin da ya rage a nan ne Shehu Tijjani zai ɗauki nashi, saura sai a ce to a sakan mana. A cikin ba abin da suka rage mana ne ba, sai ka ga wani a yanke mashi kunni, wani a yanke mashi hannu, duk sun riga sun ɗaukan mana. Wallahi haka waliyan nan suke mana wannan aiki. A cikin 124,000 an rasa wani, sai a duba cikin amata a sa shi, su kuma a cikinsu sai a ɗauko wani a bashi promotion, sai a sa shi cikin 313. Shi kuma na 313 nan sai a ƙara mashi promotion, an matso da wani shi kuma sai a matsa shi. Amma mai makamin Shehu Tijjani babu, babu. To shi Shehu Tijjani ya zo a irin wannan wata mai albarka, kamar yadda muka faɗa, yau ɗin nan da muke zaune, yau 13 ga watan Safar, shi ne kuma wannan a irin wannan watan ranar 13 ga watan Safar aka haifi Shehu Tijjani. Kuma ya zo daidai lokacin da aka halicci Annabi Adamu. Daidai Annabi Adamu an halicce shi ranar Juma'a bayan la'asar, shi yasa Shehu Tijjani ya sa mana zikirin Juma'a. Amma shi Shehu Tijjani shi ma ranar Alhamis aka halicce, aka haife shi kuma bayan la'asar. Shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an haife shi ran Alhamis bayan la'asar, ya bar duniya ran la'asar kuma a watan Safar. Alhamis ta kawo shi duniya, Alhamis kuma ta ɗauke shi a duniya. Sai dai shi an haife shi ranar 13 ga wata, da ya tashi barin duniya kuma sai ya bar duniya watan Safar ɗin, amma 17 ga wata. To akwai wani wali a Misra, ana kiran shi Sayyidi Muhammadu al-Hafiz al-Mushiri. Manyan almajiran Shehu Tijjani su sai suka ɗauka tun da ran Shehu Tijjani ranar Safar 17 ga wata ran nan ya bar duniya. An ce da ba ran da aka haife shi ran da ya bar duniya ran da aka haife shi. Sai suna maulidin Shehu Tijjani a watan Safar, a watan Safar sai suna maulidin Shehu Tijjani 17 ga wata suke maulidin Shehu Tijjani. Abin mamaki, Shehu Muhammadu Hafiz Mushiri ya ce muna maulidin Shehu 17 ga watan Safar, muna cewa ran nan aka haife shi, in ji Shehu Muhammadu Hafiz Mushiri. Sai ce sai na haɗu da wani wali, na mance sunan wali, sai muna hira, sai ya ce mashi, ka san maulidinmu ya kusa? Sai ya ce wani maulidi? Sai ya ce maulidin mai gidanmu Shehu Tijjani. Ya ce yaushe ne kuke yi? Ya ce muna yi ranar 17 ga wata, in watan na ya kai 17 ga wata muna yi. Sai ce ka yi kuskure. Shehu Muhammadu Hafiz, Shehu Hafizul Mushiri, na yi kuskure. Ya ce me yasa? Ya ce ai ba ranar 17 ga wata aka haife shi ba. Sai ce wani rana aka haife shi? Ya ce 13 ga wata. Ya ce ya ce je ka bincika. Sai ya ce kai me hujjanka? Ka san dan Allah. Sai ce ba wanda ya bani hujja sai almajirin shi Shehu Ibrahim. Ya ce ni na haɗu da Shehu Ibrahim. Da na haɗu da Shehu Ibrahim, sai nake tambayar Shehu Ibrahim, wai yaushe ne aka haifi Shehu Tijjani? Ya ce an haifi Shehu Tijjani ranar Alhamis 13 ga wata. Sai ce to, ya ce Shehu Hafizul Musulmi.